أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وياك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 17 ne ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da 20 daidai ga watan tara na shekara ta 2024 miladiyya. Ci gaba da gabatar da wannan muhimmin darasi namu mai albarka na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda yake gudana a wannan majalisi na Uthman bin Affan, wanda yake makarantar Tahfizul Qur'an da ke garin Dare a ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. A satin da ya gabata mun tsaya a aya ta 39, sati 2 da suka wuce, cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i. Yau kuma in Allah ya daidaita Allah za mu tashi akan aya ta 40 daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا؟ يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala baya yin zalunci daidai da ƙwayar zarra. A wata fadar malamai suka ce, Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra ne inna Allah la yanqusu min sawabi a'malihim wazn zarra. Allah subhanahu wa ta'ala baya ragewa daidai da gwargwadon ƙwayar zarra na auna ayyukan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in taku hasanatan yudha'ifha. Ko da ko wannan aikin ya kasance ƙwayar zarran nan hasana ce, a aiki ne mai kyau, amma kuma daidai da ƙwayar zarra ne, to yudha'ifuha, shi Allah subhanahu wa ta'ala zai ninninka shi. Zai ninninka shi ya zamto ninkin ba ninkin. Bayan ya ninninka shi ninkin ba ninki, sannan kuma wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Sannan kuma shi Allah daga gare shi kuma, bayan wancan da ya ninka maka wannan kai kai, to kuma daga gunsa dai akwai wata gara basa ta sakamako wanda yake mai girma da zai baka. Kaji ikon Ubangiji kenan subhanahu wata'ala, shi idan aka yi masa aikin alkhairi, ta sanadiyyar aikin ka na alkhairi, ko da daidai da ƙwayar zarra ne, to zai ninninka maka ladan da zai baka, wannan ladan aikin ka ne.
To bayan kuma aikin naka ladansa an biya ka, sannan kuma akwai bonus musamman daga gurin Ubangiji subhanahu ta'ala da zai baka, wannan naka ne. Allah subhanahu wata'ala dama a baya ai mun karanta da ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. To wannan shine wato sakamakon gudar manyan ayyuka da kuma yin ayyuka na gargaɗi. Bayan Allah ya baka lada, ya rubanya maka ladan aikinka, sannan kuma akwai lada na musamman da zai baka a karan kansa saboda wannan abin da ka kasance kayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid. Fa kaifa yakunu halu, ma'ana yaya halinka da halayen mutanenka zai kasance idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan muka zo wa kowace al'umma da shaidarta, mai yi mata shaida. Kasan kullu ummatin, kowace al'umma za ta zo ta filin al'iyama da shaidarta. Shaida nan shine annabinta da jama'arsa, kowa zai zo. Allah madaukakin sarki zai tambayi al'ummar da aka aiko musu da kuma waɗanda aka yi aikin. Fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Waɗanda aka yi aike zuwa gare su za a tambaye su, su ma waɗanda aka aiko din sai an tambaya. Za a tambaya a ce ɗan saƙo ya zo muku, su ce eh. Ku kuma waɗanda aka aiko za a ce kun isar da saƙo, za su ce eh. To Allah ya ce to fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. To yaya hali zai kasance a wannan rana idan muka zo da kowace al'umma, muka zo mata da mai shaidarta, kai kuma muka zo da kai zuwa ga waɗannan mutanen a matsayin kai ne shaidar su, duk al'umma da ta wuce, kai kuma annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a ce kai shaida a kansu. Za ka gaskata shin waɗannan sun isar, ka samu labarinsu? Allah madaukakin sarki ce yau mai izin yawaddu allazina kafaru, a wannan ranar ce kafirai za su yi tunanin, za su yi burin, bayan kafirai wa asawar rasul da kuma masu saba wa manzo, a wannan rana za su yi burin cewa law tusawwa bihim al-ard, ina ma ƙasa za ta shafe da su, su zamto kamar ƙasar da za a tattaka. Shine a daidai da faɗin Allah da ya ce wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafirai za su ke cewa kai kai so na man zama ƙasa ma kowa ya huta. Wala yaktumuna Allah haditha, sannan kuma ba za a koye wa Allah madaukakin sarki maganar da aka yi ba, ko da kuwa maganar nan komai kankantar ta, ta sako ce ko ta alkhairi ce, ba za a ɓoye wa Allah ba, sai Allah ya fito da ita. Wannan aya ta fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin aya ce wacce take mai tada hankali, musamman ma ga shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya buƙaci Abdullahi ibn Mas'ud ya yi masa karatu na Alƙur'ani. Ya ce, ya ibn Mas'ud, ikra alayya alƙur'ana, karanta Alƙur'ani a gare ni. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, a aqra'u alayka wa anta unzil? Ni wane ni ne ma karatu bayan kai aka saukarwa da karatun nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni uridu an asma'a min ghairi, ni abin da nake so ina so na ji daga wani na ne. Dan kun waɗannan fitilun nan na ga gaba ɗaya gurin yayi. Inni uridu an asma'a min ghairi. Ba waɗannan ba. Yawwa, ya ce ina so na ji daga wani na ne. To daga nan Abdullahi bin Mas'ud sai ya kama karatu, ya auziya da bismillah, ya fara karanta suratul Nisa'i tun daga ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, sai da ya zo har fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbuk, ma'ana ya isa haka, ya isa haka. Abdullahi bin Mas'ud ya ce falsafaltu ilaihi, sai na juyo na kalla Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza ra'a aynahu Tadrifan, kawai sai daga idaniyarsa tana zubda hawaye. Annabi ya ce ya isa haka, ya isa haka. Da ya leko sai ya ga idaniyar Annabi ta cika dam da hawaye saboda irin tashin hankalin abin da ya ji, cewa shi zai yi wa sauran al'umma shaida ne kuma. Shaida ko a yanzu ko a nan duniya ne aka kira ka aka ce ka je ka kotu za ka ba da shaida, za ka ga abin akwai tashin hankali sosai, balle kuma shaida a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya ce waji ina bika ala haula shaida, za mu zo da kai zuwa ga su waɗannan sauran al'ummu ka zamto shaida a tattare da su. Allah ce yau mai idin ya wadda allazina kafaru, a wannan rana kafirai za su yi burin law tusawwa bihim al-ard, ina ma ƙasa ta shafe da su zamto daidai da su da ƙasa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yaktumuna Allah haditha, sannan kuma ba za su taɓa ɓoye wa Allah subhanahu wa ta'ala maganganun da suka yi ba. Maganar da suka yi a duniya da maganar da suke yi a can na ma ƙasar ta kife da su, duba wanda zai tabbata. Saboda haka gaba sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, Allah ya ce, La taqrabu salata wa antum sukara. Lalle kada ku kusanci gurin sallah ko kuma kada ku kusanci yin sallah, kada ku soma ma yin sallah a yayin da kuke cikin maye. Wannan ya faru ne kafin a haramta shan giya. Hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun dawo hayyacin ku kun san me kuke faɗa. Wala junuban, sannan mai janaba ma kada ya kusanci sallah, kada ya sallah matuƙar yana da ikon amfani da ruwan da zai yi wanka. Illa abiri sabilin, sai dai idan matafiyi ne ya rasa ruwa sai ya taimama, ko kuma matafiyi ne ko kuma hanyar masallacin ko kuma inda zai ɗebo ruwan akan hanyar masallacin take, dole sai ya bi ta cikin masallaci sannan zai tafi ya ɗebo ruwan da zai wanka. Domin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka yake. Kowanne sahabi idan ya zo in ya gidansa sai ya jingina ƙofar gidansa da masallacin Annabi. Kowa in ya zo ya gida a kusa da masallaci sai ya sa ƙofar gidansa kawai masallaci ne ƙofar gidansa. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a toshe kowace ƙofa, a bar ƙofar Sayyidina Abubakar ita kaɗai za a bari. Haka aka toshe kowace sai iya tasa kaɗai aka bari. To a nan ma Allah madaukakin sarki ya ce illa abiri sabilin hatta tagtasilu, sai dai idan hanya ce ta zo ta wucewa da kai ta masallaci, amma in ba haka ba kada ka kusanci sallan nan hatta tagtasilu har sai kun yi wanka. Allah ya ce wa in kuntum marada, kai ko kun kasance, sai dai kun kasance marasa lafiya ne ku, aw ala safarin ko matafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko ɗayan ku ya je yayi ba haya, aw lamastumun nisaa, Wani ya kusanci iyalansa, Allah subhanahu wataala ya ce falam tajidu ma'an, ko sannan kuma kuka nemi ruwa kuka rasa, sai da kuka nema, sai ka nema ka rasa tukunna. Allah ya ce to idan dai hakan ta faru, fatayammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci guri mai kyau ku taimama. Yanda taimama take shine famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskokinku da kuma hannayenku. Inna Allaha kana afuwan ghafura, domin Allah subhanahu wataala ya kasance mai yawan afuwa ne sannan kuma mai yawan gafara ne. A wannan aya ta ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara ta sauka ne akan su Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman dan Auf aka ce akwai wata munasaba da ta haɗa su, aka yi wata walima. To daga nan sai ya haɗa musu abinci. A wata faɗar kuma aka ce ba walima ba ce, haka kawai musamman ya haɗa abinci domin su sahabbai da suna irin wannan abu. Kawai sai sahabi ya haɗa gyararren abinci, sai ina gayyatar kowa gida na cin abinci. Mu ma nan da lokacin da duniya tana kwance, kawai mutum sai gayyace ka gidansa cin abinci kafin hankali ya tashi. Amma yanzu ba gayyar ba ma, wani in kai abincin ma, in yi abincin ma ba so ka zo wucewa, kar ma ka ga yana ci ya ma bismillah ka zauna, saboda a gigice ake yanzu, akwai matsaloli. Amma a da shekarun nan baya bayan nan an yi irin wannan lokacin da kawai mutum zai kira ka cin abinci kawai musamman. Mu ma nan da ai muna haɗawa a wannan majalisar duk azumi da ana haɗa cin abinci. Kawai sai a zo a yi abinci a kira mutane sassa daban-daban a zo a ci a ƙoshi. Akwai wata ran ai har walima ma aka haɗa musamman kawai ta ci ce kawai a ci a sha kawai a baje. Kuma kuɗi muka kashe da yawa, amma yanzu ba zai yiwu saboda akwai matsaloli na rayuwa da suka yi yawa. A wata faɗar an ce abinci kawai ya haɗa, sai ya kira Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali da kuma Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya ƙara musu yarda. Fa akalu, suka ci abincin nan, wasaqahum khamran, kuma sai kawo giya ya ba su. A lokacin ina ƙara nanatawa, a lokacin ba a haramta shan giya ba. Yawa, kar wani ya ji ya ce to ai ka ji ma waɗancan sun ce da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman yan giya ne. To kar ka juya min magana. A lokacin ba a haramta shan giya ba, domin giya sai da aka bi matakai wajen kala uku sannan ta zama haramun. Ina tunanin wannan shi ne mataki na biyu, a na ukun ne aka haramta. Mataki na farko an ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, ko suna tambayar ka dangane da giya da caca. Allah ya ce kul, ka gaya musu, fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas. A cikin harkar giya ɗin nan da caca akwai zunubi, zunubi kuma mai girman gaske. Amma kuma ta wani ɓangaren fa wa manafi'u lin-nas, sai dai tana da ɗan amfani ga mutane. Ɗan amfanin na caca shine idan kai zaka samu kuɗi, shine ɗan amfanin da zaka samu. Amma kuma kafin ka samu kuɗin kai kuma sai ka tuno nawa aka ci ka. Wa manafi'u linnas da yake cikin giya, masu yanta sun ce idan suka sha suna mantawa da komai, ka ji ka kaman wani basarake nan kuma basaraken ƙarya ne. In ka ganka ma a karaga, daga anjima za ka ganka a kwata kuma. Amfanin shi ne kai kaɗai ka ji ka ka zama sarki, in an jima kuma ka ganka a cikin kwata. To kaga wannan sarauta ta sarauta tir da wannan sarauta. Ka zama basarake, amma in an jima nan da awa ɗaya a ganka kayi fitsari a wando, to ka zama sarkin mahaukata kenan. To in akwai amfanin ma, wannan shine amfanin, shine za ka zama sarki a tsakiya, ka ganka ba ka ji ka babu wanda ya isa, kawai kana ji da kanka. To wannan shine matakin farko. Amma kuma sai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. To amma zunubin da yake cikin giya, tarin laifukan da yake cikin ta ya fi amfanin ta yawa.
Kaga kenan ba ta da amfani, tunda an ce zunubi ya fi yawa. To shi tun daga nan dama sai na Umar ya ce, to ya Ubangiji, muna dai roƙonka Allah ka saukar mana da hukunci take yanke wanda zai magance mana matsalar giya gaba ɗaya. To fa shine wannan, shine na biyu kuma. To da ya kawo su ya shayar da su giyan nan, kawai sai kuma magariba ta yi. Fa ammahum Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya suka limantar da Aliyu dan Abi Talib, Sayyidina Ali kenan, suka ce yayi musu sallah. To da suka ce yayi musu sallan nan, sai kuma shi a sallan nan sai ya karanto kuliya ayyuhal kafirun, suratul kafirun. To da ya karanta kuliyan nan, saboda abu ne yake bai san halin da ke ciki ba, sai ya cire duk wata lada take cikin wannan kuliya din da ya cire ta. Qul ya ayyuhal kafirun, kaga ta za a ce la a'budu ma ta'budun, to bai ce la din ba, sai ya ce a'budu ma ta'buduna. Ku kafirai, maimakon ya ce ku taron kafirai ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, sai ya ce ina bautawa abin da kuke bautawa. Ai mu da ku ai dan juma ne da dan jumai, bautan nan tare muke yi, kuna yi mu ma muna yi, a fasarar kenan. Wala antum abiduna ma a'budu, a fasara ta gaskiya shine ku ba za ku taɓa bautawa abin da kuke bautawa ba. To amma a karatun Sayyidina Ali ya ce wa antum a'buduna, wa antum abiduna ma a'budu, maimakon wala antum sai ce wa antum. Wannan ladin da ya shirye sai ta canza magana cewa ai kuma kuna bauta abin da muke bautawa, kawai ban gishiri na baka banda ku yi mu mami. Wala ana abidun ma abattum, ma'ana wa ana abidun ma abattum, ni ma ina bauta abin da kuke bautawa. Wa antum abiduna ma a'budu. To dai gaba ɗaya abu ya biya ta barbare, haka aka yi wannan sallar cikin bata karatu da canza ma'ana. To kuma bayan an yi sallar, an yi sallar, an yi sallar, maimakon a yi sallama kawai sai juya ya same sai ce to in ba ta ihe ku ba a ƙara wata, in ba ta ihe ku ba a tashi a ƙara wata. Kaga a buge ake kawai. To yi ne daga nan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kada ku ke kusanta sallah kuna cikin maye har sai kun fahimci, sai kun fuskanci me kuke faɗa, kun dawo hayyacinku, kun bugu, daga nan kuma ta sake ku. Daga nan sai na Umar ya addu'a ya ce wa Ubangiji, ka saukar mana da hukunci fayyatacce dangane da giya, wai da ma za mu ma daina shan ta mabaki ɗaya. To daga nan sai ta kasance idan mutum zai sha giyarsa sai ya bari sai an yi sallar asuba, in yi asuba sai ya kwankwada, ya ƙari marisarsa, ya ƙari tambelansa kafin azahar da ta sake. To daga nan idan mutum ya duba ya ga in ya sha kan la'asar zama an za ta sake shi sai ya sha, kafin magariba ma in ya sha ya ga za ta sake shi, amma ba sa sha tsakanin magariba da isha, domin sun san a wannan lokacin lokaci ne mai gajarta. To a haka ake, wasu ma gaba ɗaya ma su suka daina sha, suka ce in dai har aka ce kar ka kusance ta lokacin da za ka yi sallah, to ai wata ran ma za ka iya sha baka san lokacin sallar ma ya gabato ba. To hukunci na ƙarshe take yanke shine lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. To tun daga nan kuma sai ya zamto an hana. Allah ya ce innamal khamru wal maisir, lalle da giya da caca, wal ansab wal azlam, da gumaka da kuma canfe-canfe, to waɗannan dukkanin su rijisun min amali shaitan, ƙazanta ce, datti ne, kuma yana daga cikin aikin shaitan. Sai Allah ya ce fajita ne, to ku guje, la'allakum tuflihuna. Wannan gudan da za ku yi zai zamto kun rabauta kenan. Allah ya tabbatar da cewa inna ma yuridu shaytanu An yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salat fa hal antum muntahun. Allah ya ce shi dai idan babban abin da yake so an yuqi'a bainakum al-adawa, yana so ya sanya kiyayya a tsakaninku cikin harkar giya da caca. Idan ka sha giya ko ka sha ƙwaya, kayan mayan da zai bugar da kai, to hatta kisa ma za ka iya yin sa cikin sauƙi domin ba za ka ji komai ba. Ai a lokacin sarki kake ɗaukar ka. Ka kwahi basarake zai yanke hukunci, ai baya jin kwam, yana ganin sa a matsayinsa na basarake mai mulki, yana da iko da izza, dandanan zai kisa. Shi yasa gurɓatattun 'yan siyasa idan za su sa a yi ragargaza a fita kamfen, za a yi hauka, sai su ba ku ƙwayoyi, giya kenan. Akwai kuɗinta da ake warewa, kuɗin ƙwaya, kuɗin kayan aiki kenan. Su ba ku, ku je ku ta tsara junanku. To Allah ya ce suna jefa adawa da ƙiyayya da gaba a tsakankanin. Ita ma caca, duk wanda ya cinye ka a caca, to in Allah da kana jin haushinsa, a ya riga ya cinye ma dan kuɗinka, to dole ka ji haushinsa. Sannan kuma wa yasudda kuma an zikirillah, suna kawar da ku daga ambatan Allah, wa an salakai, har sallar ma caca za ta iya hana ka sallah sosai ma kuwa, giya za ta hana ka sallah. To ne Allah madaukakin sarki ce fa hal antum muntahun, wai ba za ku hannu ba ne ba? Nan take ku sahabbai suka ce intahaina, intahaina ya Allah, mun hannu. A wannan rana an ce ranan nan Madina ta cika fal da giya, tulunan giya sun fashe. Giya sai ta daina ta zamto kamar a yi ruwa a ɗauke yana kwarara, haka aka ta faffasa tulunan giya ana zubarwa, an tuba an daina ki. Eh, saboda haka wannan ya faru ne kafin a haramta giya. Waɗannan sahabbai suka zo suka sha, suka ci abinci, suka sha ta, suka yi wannan katobara. Daga nan kuma Allah madaukakin sarki ce a daina shanta in za a je sallah. Wala junuban, sannan wala taqrabu salata junuban illa abiri sabil, kada ku kusanci sallah kuna masu janaba sai dai matafi. Ma'ana aka ce illa an yakuna musafiran fala yajidu ma'a, sai dai idan mutum ya zamto matafiyi ne bai samu ruwa ba, fatayammam wa yusalli idza kana junuban, sai ya taimama ya salla in ya kasance yana da janaba. Malam ya ce wa haqiqatihi, haqiqanin wannan ayar ne Allah tusallu idza kuntum junuban, kawai in dai kuna da janaba ma kada ku sallah hatta tagtasilu, har sai kun yi wanka. Mala illa Allah taqdiru alma, sai dai idan ba za ku iya yin amfani da ruwa ba, to shi kenan fatayammamu sa'idan tayyiba, sai kuma wato ku yi taimama, ma'ana ku nufaci guri wanda yake mai tsarki, ku yi taimama. Shine wa in kuntum marada kenan. Kaga lokacin da baka da lafiya, baka da watakila kana jin sanyi, watakila rashin lafiya taka ciwo ne, ba za ka iya taɓa ruwa ba, ko kuma matafiyin bai samu ruwa ba, ko mutum ya je ya yi bayan gida nan ma bai samu ruwa ba, ko mutum ya kusanci iyalinsa bai samu ruwa ba. To Allah ya ce fata yammamu sa'idan tayyiba, sai ku nufaci guri mai kyau. Famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku bugi wato ƙasar nan, ku shafi fuskokinku da hannayenku iya wuyan hannu. Kuma a cikin suratul ma'ida aka ce wa aydikum min, iya nan kenan. Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah kana afuwan ghafura. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai afuwa ne, sannan kuma mai gafara ne. Ba dan Allah yana da afuwa ba da cha ce dole duk inda ruwan yake sai ka je ka nemo. Amma tunda yana da afuwa, sai ya mana afuwa cewa idan babu ruwa, ka ga dai babu ruwa dai ba alwala. To in babu ruwa, sai Allah madaukakin sarki ya kawo mana hanyar da za ta maye mana gurbin wannan alwala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alam tara ila alladhina utu nasiban, shin labari bai zo maka ba ne? Ma'ana tabbas labari ya zo maka. Labarin suwa? Ila alladhina utu nasiban, labarin waɗanda muka ba su rabo min ilmi taura, ma'ana min alladhina a'tu hazzan min ilmi Taurat, labarin waɗanda muka ba su rabo, muka ba su kaso na ilimin taura, na wani ɓangare na ilimin taura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yashtaruna Kawai shikenan suka ajiye gaskiyar, suka ajiye daidai. Yakhtaruna al-kufra ala al-islam, sai suka zaɓi kafirci akan musulunci. Wa yuriduna an tadillu sabil, su duk abin da suke nufi shine an tattaraku tariqil huda, so suke su bar hanyar musulunci, hanyar shari'a, wa tariqil islam, su bar hanyar musulunci. Saboda an ba su ilimin attaura, kaga sun san me suke yi kenan. To amma maimakon su bi gaskiyar, kawai yashtaruna dalala, sai suka bi bata. Ba komai suke nufi ba an tadillu sabil, su bace wa hanyar gaskiya da kuma hanyar shari'a. To sai Allah madaukakin sarki ya magana ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum.
والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ƙiyayyar da take tsakankaninku. Ma'ana, Allahu 'allama bi adawatihim iyyakum. Allah yana sane da ƙiyayyar sa da kuke yi a tsakankaninku. Ya san duk abin da kuke hiryawa na ƙiyayya daga gare ku. Huwa a'lamu bi haqiqa wa antum ta'lamuna adh-dhahira. Shi Allah ya san asalin abin da yake zukatan ku, ko abin da kuka sani kawai iya zahirin kuka sani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Kuma ya isa, Allah ya isa ya zamto majibincin lamari, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya isa ya zamto mataimaki na gaske. Nasiran lakum wa mu'ayyinan, mai taimakon, mai kuma agaza mu. Wa kafa billahi nasira, sannan kuma mani'an lakum, ya isa ya taimaka muku, ya hana a cutar da ku inda kun amince kun masa biyayya ba ku saba masa ba. Amma Allah sai ya ce min alladhina hadu, waɗanda suka karkace, Yahudawa kenan, ay malu anil huda, waɗanda suka karkace daga shari'a. To su waɗannan yuharrifuna al-kalma an mawadhi'ihi, sai suke canza kalma daga inda take. Ma'ana yuharrifuna ni'matahu an mawadi'ihi wa na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai suke canza ni'imar da Allah ya musu daga gurin ta. Ga inda Allah ya yi ni'imar, sai suke nema su kai ta wani gun wajen canza ko ɓoyewa siffar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kullum ƙoƙarin su disashe hasken Annabi. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, hasken Allah suke so su bushe, su hure da bakunansu. Amma shi kuma wa ya aballahu, Allah ya ki, ya ce illa an yutimma nurahu, sai ya cika wato haskensa. Wannan ƙwarin da sun yawa, ko wannan za a kashe? Dan kashe wannan magani ko? So saboda haka min alladhina hadu yuharrifuna al-kalma. Yawa.
Kasance Yahudawa ne yuharrifuna al-kalima an mawadihi, suna canza abinda Allah madaukakin sarki ya sanya a gurbin. Wa yaquluna sami'na, suna cewa mun ji, amma kawai wa asaina, sai dai kuma mun saba. Wasma'a ghayra musma'in, ji suke amma ba sauraro suke ba. Ka san akwai ji daban, saurara daban. Wane ya ji amma bai saurara ba, wane ya saurara amma bai ji ba, duk da bambanci. Ka ji baka saurara ba, to kaga baka ɗauka ba kenan. Shine wasma'a ghayra musma'in wa ra'ina, sannan kuma suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bakar magana. Ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Ita ra'ina a yaren Larabawa ko sahabbai, abinda suka ɗauka in Annabi yana musu karatu, in suka ce ra'ina ana nufin ya isa haka, karatun ya isa haka. Daga sun ce ra'ina, ma'ana suna nufin ya isa kenan. To amma su Yahudawa idan suka ce ra'ina, abinda suke nufi wawan cikinmu, dolan cikinmu, marar basirar cikinmu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce la taqulu ra'ina. To shine ce wa ra'ina, sai kaga sun ce ra'ina layyan bi alsinatihim, ba dan kuma ba, kawai suna wato suna karkatar da harshensu, wa ta'anan fi din, ba kuma komai suke nufi ba sai suka ga addini. Duk wannan fada da suke yi ba komai suke nufi ba, sukan addini suke so su. Allah subhanahu wa ta'ala ce walau annahum qalu sami'na wa ata'na, ina ma da sun ji abin da Annabi ya ce, za su ce sami'na, mun ji, sannan kuma wa ata'na, mun yi biyayya, wasma, sannan kuma mun ji dai, mun ji kuma mun saurara, wanzurna, amma a ɗan tsahirta mana, ya isa haka. To shikenan, la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u kenan. Allah ce to da sun faɗa haka, lakana khairan lahum wa aqwa, da ya kasance alkhairi a gare su kuma hi yafi cancantuwa, hi yafi kyautuwa. Amma walakin sai dai la'anahumullahu bi kufrihim, ay Allah ya riga ya tsine musu saboda kafircin su, ya la'ance su, ya kore su daga rahamarsa, ya ɗebe musu albarka saboda kafircin su. Fala yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba, illa qalila, sai ‘yan kaɗan daga cikin su ne za su yi imani. Saboda haka Yahudawa su ne waɗanda suka duk wanda yake canza maganar da Allah ya yi ko kuma maganar da Annabi ya yi mata wani tawili na daban, to ya ara ya yafa daga gurin Yahudawa. Kamar waɗanda suke ɗaukar waccan ayar suke cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, suka ce kawai saboda maulidi aka yi wannan, aka sauka da wannan aya, to yuharrifuna al-kalima. Da suka dawo salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu, suka ce ayo wulidtu kawai maulidi kenan. To kawai shikenan sun yi tahariful kalmi, yuharrifuna al-kalma, sun canza ta. Saboda haka sai sun tanadar da hujjar da za su gaya wa Ubangiji wannan malamin ne magabacin su ya taɓa fassara musu da wannan fassara. Kuma duk tafsirin duniya babu wannan, ba malamin da ya fassara da wannan maganar da suka faɗa. To kaga duk wanda ya zanto ga abin da aya doron aya take nufi, amma ya fassara ta da wani ta fahimtarsa ta daban, to kawai ya ara ya yafa daga abin da Yahudawa suka aikata na tahariful kalmi. Saboda haka falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Lalle dukkan waɗanda suke saba umarnin Allah da na manzo, a yi musu gargaɗi, in ji Allah. An tusibahum fitna, akwai abu biyu da zai same su, ko dai fitina su same su. Fitinan nan malamai suka ce ashirku wal kufru, ko su mutu suna matsayin mushrikai kafirai, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su. To saboda haka su kiyaye. Babban abin da ake buƙata idan ka ji ya zamto ka zama sami'ina wa ata'na wasma'a wanzurna, Allah ce lakana khairan lahum. To wannan shine alkhairi a gare su, wa aqwam, kuma shine abin da yafi ƙarfafa, zai fi ƙarfafa su, yafi ƙarfi.
Amma saboda su Yahudawa ne, sun kafirta, sun ɗebe kayansu daga gaban Allah da Annabi. Allah ya ce walakin la'anahumullahu bi kufrihim, sai dai Allah madaukakin sarki ya la'ance saboda kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, ba sa taɓa yin imani sai ɗan kaɗan daga cikin su. Yasa har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba a sami Yahudawa 10 sun musulunta ba. Yahudawa, cikakkun Yahudawa, duk waɗanda suka musulunta za ka gani Ƙuraishawa ne ko Larabawa waɗanda ba Ƙuraishawa ba. Amma ba Yahudan mutum, Yahudu tuba babu. Ai ba hauhe ma ya faɗa, ya ce Yahudu tuba babu. Su Yahudawa ba sa tuba sosai, ‘yan kaɗan ne suke tuba. Domin in ka samu iya Yahudawan da suka musulunta suka ba Annabi, za ka ga kwata-kwata ba su fi ko ‘yan yatsun hannunka ba su cike ba, ba su fi ƙwaya 5 ko sama da haka. Duk sun ƙi, sun taurare. To dama Allah ya ce fala yu'minuna illa qalila, ba za su taɓa yin imani ba sai ‘yan kaɗan a cikinsu. To a nan za mu dakata. Abin da muka faɗa ne dai, muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu cikin lada, wanda kuma muka yi na kuskure muna addu'a Allah madaukakin sarki ya yi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان.